Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yanzu yanzu muke samun labarin rasuwar jarumar masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Maijidda Muhammad Fulani, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina. Ta rasu ne a yammacin yau Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan Disamba shekarar 2025. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙanta da rahama. Ta rasu bayan fama da jinyar da ta yi na rashin lafiya, kamar yadda daraktan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ya bayyana, wato Yunusa Ma'azu, ya wallafa haka ne a shafin nasa. Sannan jaruma Maijidda Muhammad, wacce kuka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina, 'yar garin Kontagora ce, jihar, sannan kuma ta yi zaman Sokoto, domin kuwa tana jin yaren Sakkwatancin. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ga wani jan hankali daga bakin malam kuma ku saurara dangane da mutuwa. Allahu Akbar.
Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. A cikin Suratu Sajda Allah yake cewa: walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama, rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, ma'ana Allah yau mun ji mun gani, farji'na na'mal salihan, Allah ka maida mu cikin rayuwa, ka sake ba mu dama duk kankantar daman, inna muqinun, Allah za mu yi yaƙini mu yi aiki irin wadda kake so. Ba wadda zai furta wannan magana a gaba ga Allah ranar alkiyama sai wadda ya yi wasa da damarsa. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, absarna wa sami'ina, Allah mun ji mun gani yau, farji'ina na'mal salihan, Allah ka ƙara mana dama, Allah ka sake ba mu wata dama duk kankantar damar. Ba za a ba da daman ba. Ina jin can cikin Suratu Fatir, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce in wuta da su yi kururuwa a cikin wuta, sai su ce Allah muna neman alfarma, ka ƙara mana dama duk ƙanƙantar lokacin, na'mal salihan, za mu yi abin da ya dace, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Ba da a ba su daman ba. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila. Allah ya ce azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza ranar alkiyama, zai ce kai tuna da dama, ina da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabi, ina da ban biye masu wane ba a rayuwar duniya. Duka wannan surutan ba zai amfani mutum ba. A rayuwar duniya ne mutum zai yi nadama ya zo ya gyara. Allah a cikin Suratul Fajr yake cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Allah ya ce ranar da Allah zai zo domin hisabi wa bayi, an sa mala'iku sun yi sahu sahu domin tsaida hukunci a filin alkiyama. Waji a yau mai idin bi jahannam, Za a zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yawma idin, Allah ya ce a wannan ranar, ya tazakkaru insan, Allah ya ce za ka ga mutum ya yi shiru, yana tunani, yana nazari. Wa anna lahu dhikra. Allah ya ce me amfanin wannan tunani? Ya kulu, yana cewa, ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, ina ma da abin da ya dace na yi ta a rayuwa na. To duk wannan faɗe-faɗen ba zai amfani mutum. Idan Allah ya baka dama, ka yi amfani da dama. Kuma wannan shine ma'anan faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi'i ya ce inda a ce Allah bai saukar da komai a cikin Alkur'ani ba sai wannan suran, ya ce ta ishe mu shiriya, kowa ya je ya shiga aljanna. Allah ya yi rantsuwa ne da lokaci, zamani. Shekara 30 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 40 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, 50, 60, 70 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 100 Allah ya ɗiba maka. Wannan rayuwar da muke gudanarwa a zamaninmu, Allah ya ce na rantse da wannan zamani. Allah sai ce innal insana lafi khusr. Allah ce duk ɗan adam ya tafka asara. Innal insana lafi khusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi. Sai na rantse da wannan zamani. Allah sai ce innal insana lafi khusr. Allah ce duk ɗan adam ya tafka asara. Innal insana lafi khusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi. Sai
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan musulmai baki ɗaya. Sannan Allah ya ji ƙan Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani a cikin shirin fim ɗin Labarina. Allah ya kai haske kabarinta. Sannan kuma za mu sanar da ku jana'iza da lokacin da za a yi jana'izar da garin da za a yi jana'izar ta a gobe-goben nan ko a cikin daren nan. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.